Billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau insha Allahu za mu fara karanta muku sabon littafin mai suna Kabewar Kan Kabari, wanda Hausawa suke cewa baƙin cikin mai taushi. Littafin Kabewar Kan Kabari, littafin marubuciya Mrs. Sadauki. Sunana Asiya Baba, ni ce zan karanta muku wannan littafi daga farkon shi har ƙarshen shi insha Allah. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi comment, ku danna like, kuma ku mana share a group group ɗinku. Haka ne zai bani daman karanta littafin a cikin walwala da jin daɗi. Ina yi muku fatan alkhairi, don haka ku biyo ni mu shiga cikin wannan littafi mu ji me yake karantarwa. Sai kun zo. Tubirin Gobir wani yanki ne da ke jihar Maraɗi wanda ke jamhuriyar Nijar. Al'ummar yankin sun kasance Gobirawa. Tubirin Gobir ta kasance ƙaramin yanki amma mai ɗauke da ƙatuwar masarauta wacce ta samu jagorancin wani sarki mai suna Sarki Garba. Garba ya ɗare kan karagar mulki ne bayan yayan mahaifiyarsa ya mutu, duk da kuwa marigayi Sarki Salis yana da magaji. Amma kasancewar Garba ya jima yana kwaɗayin mulki, sannan al'ummar yankin na matuƙar ba sa girma da tsoronsa, haka ya sa ya haye kan karagar mulkin ba tare da kowa ya tuhume sa ba. ‘Yan mata ne a layi, kowacce sanye da baƙin zani da kuma farar riga. Abinci karyawa suke karɓa, wanda dogari Ɗantani ke raba musu. Tun da suka kama layi, ta lula duniyar tunani, sam bata san layi ya kawo gare ta ba. Sai jin saukar dorina ta yi a tsakar kai. A mugun firgice ta ƙwalla wata uwar ƙara wacce sai da masarauta ta amsa. Wani banzan kallo ya watsa mata kafin ya miƙa mata wainar fulawa wacce ta kasance abincinsa a kullum. Hannu na rawa ta karɓa, ta bar gun tana kuka. Prince Khalid, wanda a gaban idonsa aka yi komi, ya yi saurin shan gabanta. Cak ta tsaya tana dubansa da idonta da suka yi jawur. Har ya buɗe baki zai yi mata magana, ya ji muryar Prince Bilal yana cewa, "Ke, wuce! Maza zuwa ɓangaren bayi, kika wani tsaya kina sinna kai kamar jakin dawa." Da azama Marwa ta zo wucewa. Prince Khalid ya riƙo tsintsiyar hannunta cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri da ƙaddararki. Sannan in kin je part ɗinku, ki samu ruwan ɗumi ki gasa idonki, ga shi nan har ya fara kumbura." Ya ida maganar yana kallon kan idonta. Zafin da ta ji ne ya sa ƙwalla ta sake zubo mata. Kai ta gyaɗa masa alamun za ta yi yadda ya ce ɗin, kafin ta wuce ta bar su suna ‘yar kallon kallo. Prince Khalid ya yi murmushi ya ce, "Barka da fitowa Yarima mai jiran gado." Taɓa baki ya yi, a zuciya kuma yana jin haushin yadda Prince Khalid baya hassala da duk cin fuskar da yake yi masa. Ba tare da ya amsa ba, ya yi gaba yana tafiya cikin izza da taƙama, duk inda ya wuce sai kwasar gaisuwa bayi ke yi. Direct Palace ya wuce, a hakimce ya tarar da mahaifinsa ya yi zaman sarakai, gefe da gefe dogarai ne ke yi masa fifita, duk da kuwa ɗakin na da sanyin AC. Daga ɗan nesa ya ƙare ma mahaifin nasa kallo, sanye yake cikin ɗanyar gezina fara, sama ya ɗora alkyabba, kansa kuma yana da rawani, wanda bai ɓoye zanen gobarcinsa ba. Ya ƙarasa ya zube gaban Sarki Garba yana mai taɓa ƙafafunsa. Ɗago sa ya yi kafin ya yi magana da muryarsa mai kama da ɓarɓarkiyar. Ya ce, "Allah maka albarka yarona, taso dawo nan." Ya nuna masa wata kujera da ke gefensa. Cike da izza ya tashi yana mai hararar dogaran, kamar haɗin baki suka shiga yi masa kirari. "Allah ƙara girma Yarima mai jiran gado." A ɓangaren Marwa kuwa, tana shiga ta tarar da jikin Safa ya ƙara tsananta. Wainar ta aje, ta nufe ta da sauri, murya na rawa ta fara kiran sunanta, amma sam ta kasa amsawa.
A guje ta nufo waje, sai kuma ta ci karo da Prince Khalid, wanda ya kasa haƙura ya biyo bayanta. Goshinta ta dafe, wanda ya bugu da ƙirjinsa. Lafiya? Ina za ki haka a guje? Ya jero mata tambayoyin. Ɓarkewa ta yi da kuka, ta ce Safa ce babu lafiya. Yadda take kuka majina na yi mata zuba ya sa shi dafa kai, ya ce ya salam, shi ne kuma kike kuka? Bari na ɗauko mota a kai ta asibiti. Yana gama faɗa ya wuce ba tare da ya jira cewarta ba. Babu jimawa sai ga direba daga cikin direbobin masarauta. Da taimakon Marwa ta shiga mota, yana kai ta asibiti babu jimawa aka yi mata ƙarin ruwa. Tas! Tas! Kake ji Sarki Garba ya ɗauke Prince Khalid da mari har sau uku kafin ya ce, cikin motar tawa za ka sa a ɗauki wata ƙasƙantacciya a kai ta asibiti? Me yasa ba a kira likitan masarauta ya duba ta ba? Kai Prince Khalid ya sinne yana jin zuciyarsa na masa ciwo. Sarki Garba ne ya ci gaba da cewa, Yarima, je ka zantar mata da hukuncin da ya dace da ita. Kai kuma biyo ni. Kai Prince Khalid ya girgiza yana kallon Prince Bilal wanda fuskar shi ta cika da annurin tsabar mugunta. Babu yadda Prince Khalid ya iya, haka ya bi bayan sarki, yayin da shi kuma Yarima ya fice dogarai na take masa baya. Safa da Marwa suna tsaka da hira wacce rabinta duk yabon Prince Khalid ce. Kawai suka ga dogari tsaye a gabansu. Babu wani jira dogari ya jawo Marwa, kamar yadda Yarima ya ce musu farar za su ɗauko masa. Kasancewar ita Safa baƙa ce, shi yasa suka gane ita ce aka ba su umarnin ɗaukowa. Safa na kuka ta biyo bayansu, amma ganin Yarima ya sa ta koma bata shirya ba. Murmushin mugunta ya yi kafin ya ce ku kai ta kurkukun ƙasa, ku yi mata horon yunwa. Yana gama faɗa ya bar gun. Prince Khalid ya fashe da kuka yana mai faɗawa kan Amma wacce ke zaune tana jan casbi. Bata ce da shi uffam ba har sai da ya ci kuka ya ƙoshi, sannan ta fara bubbuga bayan shi kamar wani ƙaramin yaro. Ajiyar zuciya ya fara sakewa yana jin wani ƙululun baƙin ciki ya tokare masa maƙoshi. Wane sharaɗi kuma ya sake gindaya maka? Ita ce tambayar da Amma ta yi masa, saboda sanin cewa Prince Khalid baya kuka sai in har Sarki Garba ya zalunce sa ko ya yi masa iyaka da wani abu. Amma sai kuma ya yi shiru ya haɗiye ƙodagon baƙin ciki. Ya ci gaba da cewa, zan koma sashen Yarima na kasance mai yi masa hidima na tsawon watanni 3. Da sauri Amma ta cije leɓenta na ƙasa, tana jin wani irin raɗaɗi na ratsa ruhinta. Gashin kansa ta fara shafa masa, haɗi da tofa masa addu'a. Cikin ikon Allah barci ya ɗauke sa. Washegari, kamar yadda sarki ya zartar da hukunci, haka Prince Khalid ya koma sashen Yarima. Tun a yau ya fara karanta waye Prince Bilal. Babu kunya balle tsoron Allah ya faɗa toilet, ita kuma da sauri ta fice tana kuka. Babu jimawa ya fito ƙugunsa ɗaure da towel. Ruwan yatsunsa ya yarfa ma Prince Khalid a fuskarsa, da sauri ya dawo cikin hayyacinsa. Ba a tunani a sashen Yarima, yin haka zai jawo tsatstsauran hukunci. Zo ka zaɓa min kayan da zan saka, cewar Yarima. Ya wani riƙe ƙugu kamar mace. Wani banzar kallo Prince Khalid ya yi masa, har zai yi magana. Ko me ya tuna sai kuma ya yi shiru tare da miƙewa. Har ya buɗe durowar, ya tsinkayo muryar Yarima yana cewa, kai, je ka wanke hannunka da sabulu. Kasa daurewa ya yi, ya ce ban gane na wanke hannuna da sabulu ba. Hannun nawa cuta ne a jikin shi? To na ƙi na wanke ɗin. In na fiddo maka kar ka saka. Ya ida maganar yana mai baza ido domin zaɓa masa wanda suka fi kyau. Shiru Yarima ya yi yana tunanin muguntar da zai yi ma Prince Khalid. Can ya yi tsaki kafin ya fara shafa lotion. Ka saka waɗannan, tabbas za su yi matching da fatar jikinka.
Prince Khalid ya faɗa yana fiddo wasu kaya masu kalar zaiba, sai ƙyalli suke. To fa masu sauraro, kun ji wata turka-turka. Don haka ku biyo ni ku ji yadda wannan littafi zai kasance. Zan tsaya a nan, sai kuma Allah ya ƙara haɗa mu a cikin episode 2. Sunana Asiya Baba, kar ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku mana share a group group ɗinku. Ku zama lafiya.